Abin da yasa nace Isra'iliyat sunna ce ta Annabi, mu koma baya, akwai sahaban Annabi Ka'abal Ahbar. Ka'abal Ahbar sahaban Annabi ne, bai Yahude ne, kuma shi ya fara kawo Isra'iliyat cikin addinin Musulunci. A zamanin Annabi, Annabi yana raye, ya ji ya gani, bai hana ba. Kaga ya zama me? Ya zama sunna. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam da kansa yake cewa wa haddisu an bani Isra'ila wala kharaja. Idan kuka sanar game da bani Isra'ila, babu cutarwa a sanarwa. Idan kuka zantar da ilimi akan banu Isra'ila ko game da banu Isra'ila, Isra'iliyat kenan, Annabi ya ce babu cutarwa. Wa haddisu an bani Isra'ila wala kharaja, babu cutarwa. Isra'iliyat sunna ne, ga Annabi an yi a gabansa bai hana ba, kuma ga hadisi ya faɗa, ya ce in an zartar akan abin da ya shafi Isra'iliyat babu cutarwa. Isra'iliyat sunna ne, sunna ne. Kuma abubuwan duk da aka faɗa suna nan a rubuce. Eh, suna nan a rubuce.
To, me wannan a tambayar ya ji, mu koma baya tarihi.
Na'am.
Shin menene abin da ya jawo wa Yahudawa tsinuwar Ubangiji?
To, Yahudawa dai gaskiya Allah ya tsine musu saboda Annabi Muhammadu Ka san sun sha wahala akan neman Annabi.
sallallahu alaihi wasallam.
Sun karanta a cikin Attaura, sun karanta a cikin Injila. Allazina tabi'una rasulan nabiyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injila. Haka Allah ya faɗa. Annabin nan da baya rubutu yana nan a rubuce a cikin Attaura da Injila. Kuma Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san Annabi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsa da suka haifa. Saboda me? Yawan siffofinsa da Allah ya bayyana a Taura da Injila. Sun san shi kamar 'ya'yansu. Da ba su taɓa ganinsa ba, alal misali, sai kuma katsam gashi, za su ce wannan shi ne. To duk wannan abin da Allah ya tara musu da neman da suke masa, sun zo cikin ƙasar Larabawa, sun ta auratayyar matan Larabawa, matan Ƙurashawa, don a samu Annabi daga cikinsu. Annabi sai ya ware shi, Allah sai ya ware Annabi daga cikin ƙabilar Ƙurashawa, ya ware shi daga cikin ƙabilar Banu Kinana. Kai, farko ma cewa yi Allah ya ware ni daga Banu Ismail, daga nan aka zo daga Banu Kinana, daga Banu Kinana aka zo cikin Banu Quraish, daga Banu Quraish aka zo Banu Hashim, daga Banu Hashim Allah ya zaɓe ni. Sai Allah dai tankaɗe rere, ba a ɗauke shi daga cikin ƙabilar Yahudawa ba, duk da wannan auratayya da suka dan ya fita daga jikinsu. Allah sai ya ce a'a, sai ya bawa Banu Hashim. To wannan ma ya daɗa basu wato rashin jin daɗi, suka ƙeda da Annabi.
Wato
Shi sa da suka zo suka gan shi a raye, har suka yi interview da shi, sai suka kafirce masa. Falan ma ja'ahu ma arafu kafaru bi fala'anatullahi alal kafirin. Kaji inda suka samu tsinuwa. Da suka fayyace Annabi ne, sai suka kafirce masa kuma. To fala'anatullahi alal kafirin, sai Allah ya tsine wa kafirai su kenan, tunda sun fayyace, sun gane shi ne gashi, amma ba su imani ba, sai kuma tsino Allah ta same su. To tsino Allah ta same su ne akan kin imani da Annabi Muhammadu. Kuma duk gaban su a duniya, Shazali, Annabi suke gaba, su nema hasada, su nema gaba. Ai a mutane mutum biyu suka tsana a duniya kaf, sun fi tsanan mutum biyu, da Annabi da Sayyidina Ali. Ka san dalili? Shi Annabi sun so ya fita daga jikinsu, ba samu ba. Kuma sun fayyace shi, suka ƙi da shi.
Har aure ya kai su yankin
Yankin Laraba ba, eh, sun yi auratayya da Laraba.
Duka saboda Suna da labarin zai fita daga Laraba ne ko su a jinin su.
barkatai, eh, amma Allah bai yarda ba. saboda Eh, saboda an fassara musu shi a cikin Attaura, har sun san shi a rubuce kamar yadda suka san 'ya'yansu.
Annaba da yawa sun fita daga yankin.
Eh, sama da 100,000 annaba sun fita daga jikinsu. To amma ga kuma wato kamar rana ce da taurari, an ba su taurarin, ga kuma rana. Ko da haka suke neman rana amma ba su samu ba. Ko da haka shine suka yi wannan, Allah ya tsine musu. To ba sa ƙaunar Annabi gaba ɗaya. Hatta alƙawarin da suka yi da Annabi sun saba. A Madina sai da suka je suna ɗaukan dutse, yana zaune, za su ɗauko dutse wasu jewo, sai Jibril ya zo ya gaya masa ya tashi, yana tashi sai ga dutse ya faɗo ƙato, suna son su kashe shi, sai mashahada. Sun ɗauki nama sun sa a naman akuya guba, sun ba shi, baƙon nan da nan farar ya mutu. Amma shi saboda mu'ujiza sai ya furzar.
Sai furzar bai zama ajalinsa ba. Saboda haka sun saba alƙawari da annabi, saboda haka annabi sai ya kore su daga Madina. Wanda suka zo fita ma suna ƙona gidajensu. Gidanka ne ka gina mai kyau, amma saboda an kore ka daga gidan sai ka banka wuta kada musulmi ya amfana. Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Nazir da Yahudawan Banu Qainuqa, annabi ya kore su daga Madina. Shine suka je suka haɗa da wata kabila Gatafan, suka haɗa runduna a wani waje da ake cewa Khaibar, za su yaƙi annabi. To shine annabi ya ce da sahabbai bayan idar da sallah, ya ce yau zan ba da tutar yaƙin Khaibar ga wanda Allah yake son sa, ni ma nake son sa. Sai na Abubakar da sai na Umar suka ce ba su taɓa son mulki ba sai a ranar. Suna daga kai kowa, ina ma annabi ya ce shine kira shi, tunda an ce wanda zai ba da tuta ga wanda Allah yake so, shi ma annabi yake son sa. Sai ce nas Ali bin Abi Talib, kace yana gida yana ciwon ido. Aka je aka zo da shi, ya ma addu'a, itofa masa a idonsa. Tun daga ranar sai da na Ali bai taɓa jin zafi ba, bai taɓa jin sanyi ba har ya bar duniya. Ya je ya zama kwamandan Khaibar. Ƙofar garin ma da garkuwarsa ta kubuce, ƙofar garin ya jijjige garkuwa da ita. Sai na Ali suka shiga da su Jabir bin Abdullahi, su Zubair bin Awam, gwaraze mazaje, suka kace kace da Khaibar. To shi sa Yahuda ba sa ƙaunar Sayyidina Ali. A mala'iku ko ba sa son Jibrilu, ba sa son mala'ika Jibrilu, saboda wai shi yake kawo wahayi, yake tona musu asiri. Ka gane? Shi yake kawo wahayi, yake tona musu asiri. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Wanda yake kiyayya da Allah da mala'ikunsa da Jibrilu, to shi ma Allah maƙiyin kafirai ne. Ai ba sa son Jibrilu, maƙiyinsu ne Jibrilu, na musu kenan, maƙiyinsu ne, ba sa son sa. To Allah ya tsine musu saboda irin waɗannan ayyukan nasa. Shi isa Allah kansa ba su ƙyale shi ba. Suke cewa inna Allaha faqiru wa nahnu aganiya. Wai Allah ba shi da komai, amma mu mawadata ne. Haka suka faɗa Allah. Suka ce yadullaha magalula, wa hannayen Allah a dinɗe suke haka, wai ma'ana baya kyauta. Haka fa suka faɗa, haka suka faɗa. Suka ce kuma Annabi Musa, lan numina laka hatta nara Allah jahara. Ba mu imani da kai ba sai mun ga Allah a fili kuru-kuru. Ba mu imani da kai ba sai mun ga Allah a fili kuru-kuru.
Duk da irin ni'imar da suka samu.
Yi mana, Allah ya musu ni'ima, na gaya maka, da annaba sama da 100,000.
Sannan
Amma to annaba ma nawa suka kashe? Nawa suka kashe annaba? Falan ma ja'ahum bima la tahwa anfusukum takbar tun fa fariqan kazabtum wa fariqan taqtulun. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum takbar tun fa fariqan kazabtum wa fariqan taqtulun. In annabawa sun zo musu da abin da zuciyarsu ba ta so, sai su kareta, wasu kuma sai su kashe su.
Wani malami ya ce sun kashe annaba sun kusa guda 70.
To ai
Sai wani ya je ƙasa ya ce ƙarya yake. Wannan mai gaskiya?
Kai, waye mai cewa ƙaryan nan?
A 'yan comment section ne.
To ai bai yi research bane, bai yi research bane. Ai a Linjilar Barnabas, ita ce injila da aka yarda da ita, ka gane, ta daidai. A Linjilar Barnabas, ni na karanta a Linjilar Barnabas. Barnabas wani sahabi ne na Annabi Isa. Barnabas, Yusuf sunansa, amma aka samu suna Barnabas, ma'ana mai ƙarfin rai, mai taurin zuciya, ka gane, mai ƙarfin zuciya. Annabi Isa ne ya sama suna. Sabon sa ne na hannun dama, kamar yadda Sayyidina Abubakar ke ga Annabi. Barnabas ya rubuta Injila da hannunsa. A cikin Injilarsa ya ce Banu Isra'ila sun kashe annabawa 10,000.
10,000.
Eh, 10,000, haka ya faɗa a Injilar Barnabas. A Injilar Barnabas haka ya faɗa.
Shi wancan mai 70,000, mai dubu saba'in, mai dubu
Mai cewa 70, ai ya Takaita.
70.
A Injilar Barnabas 10,000. Lokacin ma Annabi Iliya an kashe su da yawa. Annabi Iliya, saboda hana bautar Ba'alu. Attada'una Ba'alu wattazaruna a hasanul halikin. Yanzu kuna ko bautar Ba'al ne, gunki, kun ƙyale biyayyen wanda yake halitta, Allah kenan. Suka dinga kashe annaba a zamanin Annabi Iliya da zamanin Annabi Aliyasa. Nan ma an kashe annabawa, an kashe annabawa da yawa.
Wasu na ganin su irin ni'imomin da Allah ya ba su na kaifin basira da tunani, kowannen shagalta ce ta sa suka zarme.
To ai kaifin basira da tunani, ai Allah ya gaya musu: ya bani Isra'ila zkuru ni'matal lati an'amta alaikum wa anni faradtukum alal alamin. Ya ku bani Isra'ila, idan kun tuna ni'imar da na yi muku, kun gode mun, to zan fifita ku sama da dukkanin talikai.
Za ku fi kowa a cikin halitta, zan fifita ku sama da dukkanin talikai, amma me? Sai kun gode wa ni'imar da ne muku. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun. Ku cika alƙawari na, ni ma zan cika muku alƙawari. Wa iyaya farhabun, ku ji tsoron ni kadai. Haka Allah ya ce musu. Sun cika? Ba su cika ba. Sun yi wa Annabi Musa butulci, sun ce ma za su jefe shi, sun kashe annabawa, sun kashe annabawa, sun koma bautar gunkin a ƙaramin gunkin saniyan nan maraka baraka, sun koma bautar baraka, ƙaramar saniya kenan, ijila, sun koma bautar ijila. Bita hazukumul ijila fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Sai da suka kashe kansu, mutum 3,000 suka mutu. To da Annabi Musa ya tafi Dura Sina zai karɓo sako a wajen Allah, kwana 40 suka gaza, suka koma bautar ijila, saboda shi yadda ya ce kwana 30. Da ya je sai Allah ya ce ya ƙara zama kwana 10. To da suka yi kwana 30 ya yi bai dawo ba, sai suka zata wani abu ya faru a gare shi. To da kawai sai suka gaza haƙuri, ba san wancan alƙawarin na kwana 10 da aka ƙara masa ba, ya tafi miƙat. Kawai sai suka koma bautar ijila, ɗan maraƙi wanda Musan Samiri ya ƙera musu, suka koma bautar sa, wai shine Allah. Da Annabi Musa kuma ya dawo ya da su, shikenan yayi fushi. Bayan ya fushi, shikenan Allah ya ce da shi to ya koma ya roki Allah ya yafe musu. Sai Allah ya ce to ka je ka gaya musu sai sun kashe kansu, ɗa da uba, makoci da kowa ya zaro ya kashe kowa, ku kashe kanku, faqatul anfusa, ku kashe kanku. Dole haka suka yi, mutum 3,000 ne suka mutu. Sannan Allah, fushin Allah ya sauka, sannan Allah ya karɓi tubansu. Ka gane? Da shi Annabi Musa ma da ya dawo, kaga ai wato wa alqal alwaha, sai aji allunan cikin fushi, can kuma wa ahazal alwaha, sai kuma ya ɗauki allunan bayan fushin ya sauka, saboda ya yi fushi, ya je ya karɓi muku shari'a daga wajen Allah, ku kuma ashe ku nan kun ma je kun kafirta. Annabi Haruna ya muku magana, kun ce za ku jefe shi bayan da ya iya dan da ya jawo Annabi Haruna ya jawo gemunsa ya a fushi, ya za ka yi? Ce a dan uwana, ka zarge ni, za su jefe ni, za su kashe ni, kaji kaji abin da ya faru. Sannan ya koma kansu. Su haka suke, sun wahal da annabawa, sun karyata annabawa, sun kashe annabawa, da aka tsino Allah ta tabbata a kansu.
To noma ma kamar suna cikin wanda suka ja duniya.
Na Me ya faru akan noma?
noma.
Ai su suna da ilimin technology, suna yin noma mai kyau, ai kuma akwai technology. Sai dai kai magana abinci.
Abinci.
Eh, da ai nama baya tsutsa, baya tsutsa sakamakon mannuwa salwa. Ka san su ranar Asabar an hana su fitowa, sai dai ka zauna a gida ka ibada, ba ka yi sana'a ba. To suka yi Annabi Musa korafi, ba ma fitowa ranar Asabar, me za mu dinga ci? Sai roƙon musu Allah, sai Allah ya ansa, sai suka musu da mannu wa salwa. Amma mannu wa salwa ana saukan musu ne wato ranar Alhamis. Ka gane ko? Ranar Alhamis ake saukan musu. Da ma suka fara zuwa, suka ringa ganin abin yana fitowa daga ƙasa kamar waina kwai ce haka a haɗe da zuma. Sai suka ce manhu ma huwa, menene? To shine ma'anan mannu. Ka gane ko? Kamar waina kwai ce da ba san shi ba, suke tambaya ma huwa manhu.
Su ma ba san abincin
Eh, mannu, eh. Sai aka yi musu bayani. To shikenan, ni'ima ce daga Allah. Ku ɗiba ku ci, ku ɗiba ku ci, amma ka ku ɓoye. Ku ɗiba ku ci, amma kada ku ɓoye. Sannan kuma da salwa. Salwa wani irin tsuntsu ne kaman da kaɗan ya fi ɗan tsako girma, ka gane? Amma tsuntsun aljanna ne, shi ake kawo musu gasasshe suke ci. Amma me ya faru? Sai suka ringa ɓoyewa. Ka gane ko? Sai mutum ya zo sai ya ɗiba da yawa, waye gobe sabiti sai ya ɗiba da yawa. To sai suka ringa yin tsutsa. To ka ji asalin tsutsa. Amma da kafin haka nama baya tsutsa, baya tsutsa kwata kwata. Su suka ja mana. Sai suka ce ma da ƙarshe me? Lan nasbira ala da'ami wahidi, mu ba ma iya jure abinci iri ɗaya, mun gaji da cin mannu da salwa. Fa da lana rabbaka ya Musa, ka tambaye, ka roƙi ubangijinka, yuharrir lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Allah ya fito mana da tsirran ƙasa irin su albasa, irin su wake, irin su tafannuwa. Kaji ba mutumin da ake bashi wancan abincin.
Shine noman ya zo a
Eh, to su haka suke, su masu yi wa Allah butulci ne. Ka gane ko? Duk ni'imar Allah da ya musu sun butulce masa. Babban ni'ima kuma Annabi Muhammadu, sun kafirce masa, shi sa Allah ya tsine musu albarka.
Shin suwaye Nasara, suwaye Yahudawa?
To ai su Yahudu 'ya'yan Yahuza ne, na sha faɗa. 'Ya'yan Yahuza ne.
Nasara.
Banu Isra'ila su ne mutum 13. Akwai mace, wani yana cewa ma babu mace, akwai mace sunanta Dina. Za ka ji sunayen ba irin wanda ka saba ji ba.
Dan comment section wani ya faɗa.
Kuma ina ba shi shawara ije i duba Qisasul Anbiya na Ibn Kasir, zai ga bayanin da nake masa. Sannan ya je ya duba Raddul Azhan na Mahmud Abubakar Gumi, zai ga abin da nake gaya masa. Sannan ya je ya duba encyclopedias ma wanda suka shafi irin wannan, duk zai gani. ‘'Ya'yan Annabi Yaquba 13, akwai mace Dina. Ka gane? To a ciki kowanne kabila ne, kowanne kabila ne. Dan sanda Annabi Musa ya roƙi shayarwa, wa iz tasqa Musa li qaumihi fa qulna adhib ba'saka al-hajara fan fajarata minhu thnata asharan ayna qad alim kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'asu fil ardi mufsidin. Sanda Annabi Musa ya roƙi shayarwa a Sahara, ana wahalar ruwa, sai idan dinan ruwa 12 suka fito. Idan dinan ruwa, springs kenan, 12 suka fito. Kowane kabila ya san mashayarsa inda zai je sha ruwa. Kabilu 12, idan dinan ruwa 12. Kowace kabila ta Bani Isra'ila to ga wajen da za ta sha, kowace kabila ga nata. Ka gane? To shine suke da kabilu 12. To a ciki akwai Yahuda, Yahuza.
Yahuza.
To wanda suka fito daga jikinsa su ne wa? Su ne Yahudawa, su ne Yahudawa. Na faɗa muku Annabi Isa ya fito daga cikinsu, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, Annabi Dauda, Annabi Suleiman. Wani ma yana cewa Annabi Suleiman wai baki ne. Annabi Suleiman ba baka fata bane. A Bible da sun faɗa haka cewa Annabi Suleiman baka fata. Annabi Suleiman ba baka fata bane. Annabi Suleiman dan Annabi Dauda ne. Annabi Dauda kuma wato Bayahude ne, dan kabilar Yahuza. Annabi Suleimanu ba baka fata bane. Baba sama yar kabilar Yahuza ce, baba Annabi Suleimanu. Saboda haka Annabi Suleimanu ba ta hanyar da ya zama baki. Ka gane? Ba ta hanyar da ya zama baki. Wasu kuma suna wa Annabi Suleimanu Kirista ne. Me zai sa Annabi, tsakanin Annabi Dauda da Annabi Suleimanu da Annabi Isa shekara 1000 fa. To ta ina kuma Annabi Suleimanu zai zama Kirista? Ta ina? Ai Kiristoci sun zo ne sakamakon zuwan Annabi Isa.
Ko Baitul Maqdis da yake gani mabiya addinin Kirista suna ziyarta.
To ai tun kafin Annabi Isa ana zuwa Baitul Maqdis, addinin Yahudu ana zuwa. Annabi Ibrahim ma ya je. Ka gane? Wani ma cewa Baitul Maqdis wa a Yemen yake, kai ka ji. Baitul Maqdis yana Isra'ila. Isra'ila ita ce Juda. Urushalima kenan, Jerusalem yana Isra'ila. Annabi alaihi salatu wasallam ma da nan da shi da sahabbai suke fuskanta su yi sallah. Allah ya saukar da ayar canjin kibla. Qad nara taqalluba wajhika fil sama'i fala nuwalliyanaka qiblata tardaha fawallu wajhaka shatr al-masjid al-harami wa yasu ma kuntum fawallu wajhakum shatara. Allah ne ya ce da Annabi ije na kallon nan Baitul Maqdis, ya koma kallon Masjid al-Haram, ma'ana Makka, Ka'aba, inda Ka'aba take. Ka gane ko? Amma Jerusalem ai Isra'ila take a yau, ba a Yemen take ba. Ka gane ko? Sannan kuma Annabi Sulaimanu ai ba abin da ya haɗa shi da Kirista, saboda shekara 1000 ma ya rayu kafin Annabi Isa ya zo. Kuma dalilin samun Kirista zuwan Annabi Isa. Su ne ainihin su Nasara. Ma'anar Nasara mazauna wani gari Nazara. Don wanda suka fara imani da Annabi Isa waɗannan ne ma masu yin kiwon kifi ne fa a Galili, wani gari Galili, a Nazariz. Ka gane ko? Nazariz. To saboda haka mazauna nan su ake kira 'yan Nazara. Ka gane? Aka samu Nasara. Wannan shine ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu kuma Nasara waɗanda suka ce za su taimaki Allah, kamar Hawariyawa, man ansari ilallah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Ka gane? Sai Hawariya suka ce da Annabi Isa ya ce wa zai taimaki Allah, suka ce mu ne za mu taimaki Allah. Ka gane ko? Ma'ana mai taimakon Allah, ma'ana mai yin addini dan Allah ake nufi kenan, ya jihadi ya waye. To shine Nasara, shine ma'ana ta biyu. Kuma waɗanda suka bi wannan addinin daidai suka yi. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabina man amanna billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka bi waɗannan addinin, in ji Allah, babu fushi a gare su ran da za su mutu, ba kuma sa baƙin ciki ran da suka tashi. Ka gane? Ba sa fushi ran da za su mutu, ran da suka tashi babu tsoro, za su samu ceto saboda sun bi addini daidai. Saboda haka akwai wanda suka biyo bayan su ma suka bi tafarkin Annabi Isa daidai, ba su ce dan Allah bane, ba su ce yana cikin Allah uku ba, ba su ce an gicciye shi ba. Ka gane? Sun bi addinin Kirista daidai, kamar Ashabul Kahfi wanda suka zauna, Allah yake magana su a cikin Suratul Kahfi. Am hasibta anna Ashabul Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Su Ashabul Kahfi da ake magana a Turkiya suka zauna Shekara 300 bayan Annabi Isa, 300 kafin zuwan Annabi Muhammadu. Su ne Ashabul Kahfi, Kiristoci ne, Nasara ne. Nasara ne, amma sun bi addinin Nasara daidai daidai. Ba su ce Isa dan Allah ba ne, ba su ce Allah ba ne, ba su ce yana cikin Allah uku, ba su ce an kashe shi ba. Kuma sun gazgata zuwan Annabi Muhammad a littattafansu.
Yanzu su ne suke tare da mabiya addinin Kirista kuwa?
A'a, mabiya addinin Kirista na yanzu ai su a kaikaice suke. Su sun yadda Isa dan Allah ne, sun yadda an kashe shi, sun yadda yana cikin Allah uku. Ai in aka ce maka Kirista, ka gane, ai wato ɗabi'a ce. In aka ce kai Nasara ne, wato imani ne. Ko baka fata in yi imani da addinin ya zama Nasara. Ba Nasara wai lallai farar fata ba fa, ko baki idan ya imani da wannan addinin ya zama Nasara, ya zama Nasara. To Nasara iri biyu ne: akwai wanda suka shirya suka bi Annabi Isa daidai, akwai waɗanda suka ce Annabi Isa kuma dan Allah ne, ka gane ko ba su yarda Annabi Muhammadu ba. Kaga waɗannan batattu ne.
To a yanzu akwai Nasarawan ko babu su a duniya?
Irin waɗancan na farko gaskiya yanzu babu, saboda an lalata Injilar. An lalata Injilar, kuma babu abin da Allah baya so irin a ce yana da ɗa. Ka gane? Wa qalu tahazar rahmanu waladu laqad ji'atan shay'an izza takadu samawati yatabattanna minhu wa tanshaqul ard wa tahiru jibalu haɗa anda aulir rahmanu walad wa ma yanbaghi lirrahmani an yatahiza walada in kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda. Da aka ce ma Allah yana da, sama da ƙasa bindiga suka ringa yi, duwar suka ringa karo da junansu, saboda an ce Allah yana da. Abinda Allah baya so a ce a da'awa a ce yana da. Allah bai da ɗa, Allah bai haihu ba, Allah bai da mata. Ka gane? Saboda haka duk wanda ya da Allah yana da, Nasara ne batacce. Amma an yi Nasara waɗanda suke sun bi daidai, ka gane ko? Kafin zuwan Annabi Muhammadu sun bi daidai. Amma duk nasaran da ya zo bayan zuwan Annabi Muhammadu, in yana so ya zauna lafiya, ya ajiye nasarancin nan ya bi manzon Allah. Idan ya ce bai bi Annabi, saboda Annabi da ya zo ya shafe shari'ar su. Duk wata shari'a Annabi Muhammadu da ya zo ta shafe, sai shari'a Alqur'ani. To wanda kuma idage zai ci gaba da bin shari'ar Nasara bayan zuwan Annabi Muhammadu, to kafiri ne, ya kafirta. Saboda haka waɗanda suka zo kafin Annabi Muhammadu suka bi addinin Annabi Isa, ka gane ko, bisa tsarin ba dan Allah ba ne, ba Allah uku yake ba, sannan ko ba a kashe shi ba, shikenan yan aljanna ne. Kamar Ashabul Kahfi da na baka misali, Nasara ne. Kamar Zulƙarnaini ne, Nasara ne. Zulƙarnaini, Alexander the Great kenan, Nasara ne shi ma. Akwai su da yawa misalan su, irin su Arius, ka gane ko, duk Nasarai ne, kuma sun samu abin da ake so, sun tafi hanya madaidaiciya, kuma sun tafi makoma mai kyau, eh, makoma mai kyau.
To ina ganin a wannan gabar za mu koma yankin Larabawa.
Na'am.
Musamman garin Maka da muka faro, wanda a wanda ya tambaya yake cewa Annabi Ismail a nan aka haife shi, kuma kai bayani. Sai a ce yaya garin Maka ya fara bunƙasa daga Sahara zuwa wannan alƙaryar da yau duniya take iya gani a matsayin abin sha'awa fiye da ko'ina?
Ai, ka san din da aka ce da ruwa akwai rayuwa.
To.
Ita kanta halitta Allah ta yi waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. Mun halicci komai da yake raye daga ruwa. Wannan ruwan Zamzam din shi ya raya gurin.
Wannan Zamzam.
Eh, matafiya tun suna zuwa su wuce har su ma suka zo suka zauna a gurin. Shi yasa ai zaka ga Makka ba wai Larabawan lalle nan ba ne, hada Larabawan ƙasashe na kusa sun zo nan sun zauna a Makka. Shi yasa aka samu ƙabilu daban-daban a Makka. So da ba wai ainihin mutanen Makka ne suka fara suka kafa Makan ba, har da baƙi, har da mutanen Yemen da mutanen Syria, duk sun zo sun zauna a Makka saboda albarkar wannan ruwan. Sai kuma ta zama kamar center of commerce inda ake cinikayya. A gane, shikenan sai Maka ta ginu sakamakon zuwan Hajara da Annabi Ismail alayhi salam. Su suka gina Maka.
To ina ganin a wannan gabar za mu karkare, sai kuma a shiri na gaba za mu dora a wannan tarihi na Gabas ta Tsakiya. Masu kallo da sauraro, za ku iya aiko da saƙo kai tsaye ta lambar da muke da ita akan wannan kafa, amma ta WhatsApp. Za mu riƙa ɗaukan tambayoyinku da saƙonninku muna amsa kamar yadda muka wannan. Malam Nasir, a madadin masu kallo, a yi sallama da al'umma a wannan gaba.
Ni ne wa al'umma sallama ne mana kuma a fatan alheri, Allah ya karɓi ibadan mu, kuma ina ya saƙon tunasarwa a gare mu, a duk da muke musulmi mu haɗa kanmu, Mu aje bambancin kungiyanci ko aƙida, wannan lokacin kusan ya wuce. Addinin Musulunci ƙalubalen da yake fuskanta yanzu ya fi gaban aƙida ko kuma ƙungiya. Allah ya haɗa kan musulmi da musulunci baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Da dama ka ce a shirye-shiryen mu wataran za mu ma zo da waɗannan aƙidun duka da asalinsu, ko?
Insha Allah.
AMC Hausa, hasken al'umma.